Addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa a safiya ta 18 ga watan Ramadan. 17 ko? 17 ga watan Ramadan, shekara 1446, wanda ya dace da 17 ɗin ga watan uku, shekara ta 2025 miladiya. A wannan masallaci na gidan marigayi Alhaji Shehu Awak, Allah ya gafarta masa da rahama, inda muke karatun Alƙur'ani mai girma da tafsirinsa. Muna fata Allah Ubangiji ya karɓa mana abinda muka faɗa daidai kuma ya ba mu damar aiki da shi, na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Muna cikin Suratul Hujurat, yau za mu ɗora daga inda muka tsaya. Na.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واعلموا أن فيكم رسول الله.
نعم.
لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم، ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان، أولئك هم الراشدون. فضلا من الله ونعمة، والله عليم حكيم.
بارك الله. Allah maɗaukakin sarki ya ce, A'udhu billahi minash shaitanir rajim, wa'lamu anna fikum rasulallah, law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, walakinna Allah habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karraha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan, ulaika humur rashidun, fadlan min Allah wa ni'ma, wallahu alimun hakim. Allah ya ce kuma ku sani cewa a cikinku manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yana cikinku, yana tare da ku. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, da a ce yana biye muku a cikin mai yawa daga cikin al'amura, to fa da za ku wahala. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, amma sai dai Allah madaukakin sarki ya soyar da imani a cikin zukatanku, wa zayyanahu fi qulubikum, kuma ya ƙawata shi a cikin zukatanku. Walakin Allah habbaba ilaykum al-iman, Allah ya sanya muku son imani kuma ya ƙawata imanin a cikin zukatanku. Wa karraha ilaykumul kufr, sai kuma Allah madaukakin sarki ya sanya muku ƙin kafirci, wal fusuq da fasikanci, wal isyan da kuma sabo. Ula'ika humur rashidun, waɗannan masu jin magana da kiyaye abin da aka faɗa a cikin wannan aya su ne shiryayyu. Fadlan min Allahi wa ni'ma, falala ce daga Allah tare da ni'imarsa. Wallahu alimun hakim, Allah kuwa shine masani mai hikima. Wannan ayar tana da alaƙa da ayar baya. A ayar baya Allah maɗaukakin sarki ya ce, ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu an tusibu qauman bi jahalatin fatusbihu ala ma fa'altum nadimin. Ya waɗanda suka yi imani, idan fasiki ya zo muku da wani labari, to ku yi bincike, ku bi diddigi, ku nemi jin tushen yadda al'amari yake, saboda kar ku zo ku auka wa wanda bai ji bai gani ba bisa kuskure, kuma ku zo kuna nadama. To sai Allah ya ce Allah yana jan kunnen ku akan irin waɗannan da abin da ke cikin wannan ayar da.
Da abin da ke cikin ayar baya, ya waɗanda suka yi imani, kar ku rinka ɗaukaka sautinku kuna magana sama da muryar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Da ma abin da ke bayan wannan, ya wanda suka yi imani, kar ku rinka ƙetare gaban Allah da manzan Allah, kuna shishigi, kuna wuce gona da iri, ko ku yi abu ba tare da umarninsu ba. To shine Allah ya ce Allah yana gyara muku ɗabi'unku na kyautata alaƙa tsakaninku da Ubangiji da tsakaninku da annabinsa ne. Ku fa sani cewa manzan Allah yana tare da ku. Don haka nauye-nauyen hukunce-hukunce a kanku daban yake da nauye-nauyen hukunce-hukunce a kan waɗansu wanda ba su da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan kuma Allah yana gaya muku wannan saboda ba zai bar ku manzan Allah yana tare da ku kuma ba tare da an yi muku gyaran seti na ladabi da tarbiya da yadda ya kamata ku zauna ku mu'amalance shi ba. Sannan kuma ku sani manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana tare da ku, ba yadda za ku yi a bar ku kuna yin abu yadda ku kuke so, sai dai yadda Allah yake so kuma manzon Allah yake so, tunda annabi yana cikin ku. Sannan kuma ku sani manzon Allah yana cikin ku, don haka darajar ku da matsayinku ba daidai yake da na waɗansu ba. Don haka wa'lamu anna fikum rasulallah, duk wanda yana ɗaukan ma'anar wa'lamu anna fikum rasulallah, ku sani cewa manzon Allah yana cikin ku. Law yuti'ukum fi kathirin min al'amr, da a ce manzon Allah zai riƙa bin naku, yana muku biyayya a cikin yawa-yawa daga cikin al'amura na rayuwa ko na addini, la'anittum, da za ku wahala. La'anittum bi ma'ana lanalatkumul mashaqqa wa ta'ab. Da a ce abubuwa na wanda aka faɗa a bayan nan za a bar ku ku yi da kanku, to ai wahala za ta same ku, ko kuma a bar ku har ku saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama kuma daga baya ku zo ku halaka. Don haka da za ku wahala inda ba don manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana tare da ku kuma kuna masa biyayya ba. La'anittum daga al'anat ne, al'anat shine almashaqqa. Sannan kuma wal haraj, mutum ya shiga cikin kunci, mutum ya shiga cikin wahala. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum, duk abin da yake da wahala shine al'anat. Dalika liman khashiya al'anata minkum. To Allah yana cewa ne inda ba don manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama ana masa biyayya ba, to wahala za ta ba da akan mutane. Kuma yawan yadda kuke musulmi kuka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yawan wahalar da za ku sha. Ai kuna da labari akan abin da ya faru da musulmi lokacin yaƙin Uhud. Ai tushen wannan tsananin wahala da ya jawo asarar rayuka da dama, har aka kashe mutum 70 cikin sahabbai, aka yi raunuka wa waɗansu cikin waɗanda aka yi wa raunin ma har da shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ai duk sakamakon saɓawa manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Wa asaitum min ba'di ma arakum ma tuhibbun, kuka yi sabo, kuka yi laifi bayan kun ga abun duniya. To wannan yana nuna mana cewa duk lokacin da aka saba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama to za a wahala. Shi yasa Allah yake cewa sahabbai in su ma suka yi haka za su wahala, to su sai suka kiyaye sai ba su wahala ba. Uku ga muna a cikinta, wahalhalu ta kowane ɓangare muna cikinsu. Wahala a cikin addini abu mai sauƙi sai ka ga mutum ya kasa iyawa, shaiɗan ya fi ƙarfinsa a zuciyarsa. Abu mai sauƙi wanda bai kai a ce sai an yi wa mutum dogon wa'azi ba. Amma wannan al'umma tamu tana cikin al'ummar da ni ban san al'umma a duniyar nan da ake yawan wa'azi kamar namu ba. Duk inda na je a duniyar nan ni ban ga inda ake yawan wa'azi kamar ƙasashenmu ba, musamman dai mu kan ƙasar Hausa. Babu lokacin da zaka ce da zaka tuna yanzu a ce ba wani mutum yana wa'azi. In kai ba a yi a kusa da kai, in ka je wani wurin zaka samu yanzu ana yi. Wa'azi a masallaci, wa'azi a kasuwa, wa'azi a tasha, wa'azi a gidaje.
Wa'azi a rediyo, wa'azi a TV, wa'azi a wayoyi. Akwai inda ba a wa'azi? Har 'yan wanda ake ce wa'azin turmi ma, wanda kawai za su baje koli ne kawai su tsaya sai su fara wa'azi. Tun ma mutane ba su taru ba, mutanen su fara zuwa, ko a cikin tasha, ba inda ba a wa'azi. Amma ba ka ganin tasirin wa'azin a jikin mutane. To rashin biyayya wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya jawo mutane la'anittum, sai ku ta wahala. Malamai su wahala su yi wa'azin, su waɗanda ake wa'azin su wahala su zauna su ji, amma ba su ga tasirinsa ba a jikinsu. To wannan duk yana daga cikin sakamakon da yake samun mutane idan suka ƙi biyayya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ko kuma suna so Annabi shine zai bi su, shine zai ya kamata a ce addininsa ya yi daidai da ƙwaƙwalensu, ba su ne ya kamata su bi shi gwargwadon abin da shi ya faɗa ko ya aikata ba. To banda wahala ta cikin addini, sai kuma wahala ta rayuwa, wahala ta tasku. Galibin mutane al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna cikin wahalhalu a ko'ina a duniya. Babu wata wahala ko musibar da take samun wata al'umma wanda masu al'umma Annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa ciki. Idan yaƙi ne, har da mu a ciki. Idan rashin tsaro ne, har da mu a ciki. Idan yunwa ce, har da mu a ciki. Idan cututtuka ne, har da mu a ciki. Idan zaluncin shugabanni ne, har da mu a ciki. Babu wani abu da yake samun waɗansu da za a ce su kaɗai ne mu ba ma ciki, har da mu a ciki. Saboda ba mu tsaya mun kula da wa'lamu anna fikum rasulullah, ku fa kuna da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, da za ku zama daban irin yadda shi yake so, to ba za ku wahala ba. Sannan bayan wannan kuma ga wahalhalu na zuciya da rashin nutsuwa da rashin kwanciyar hankali, ba saboda ba ma da shi ba. Ai in ka kwatanta zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam da zamaninmu na yanzu, zamaninmu na yanzu ai yafi zamanin su samu. Tare da kufa muka karanta a cikin Suratul Ahzab da aka saukar da ayar hijabi. Akwai matan da saboda tsabar suna so su bi Allah sai da suka riƙa ɗauka ganye ko ciyawa sai su saƙa, kamar yadda kuka san ana saƙa abin zana ɗin nan, haka za su ɗauka su sa, saboda ba sa da kaya cotton ko fabrics irin naku, sai su sa saboda Allah ya ce sai sun sa. Kaya ne yanzu an ce sai an rufe jiki duka, ba su da kuɗin da za su saya, kuma fita ya zama dole, sai su ɗauki kowane irin abu sai su sa su rufe jikinsu saboda su bi Allah. Yanzu an ce muku a sa hijabi, amma sai a ta rigima da wata, ba wai don akan bata da hijabin ba, sai don saboda bata ga dama ba, ita ba za ta sa shi ba. Sannan mata da yawa a wancan lokacin abubuwa da yawa na abubuwan da za a ji daɗin rayuwa ba sa da shi. Matan Annabi sallallahu alaihi wasallam haka suka haƙura. Allah bai bashi ba abin da zai sai musu kaya na kwalliya da kaya na ado. Akan wannan fa sai da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mun karanta tare da ku, har sai da ya hijira wa matansa na wata guda, saboda sun ce a ba su abubuwa na kayayyakin more rayuwa, shi kuma bai da shi, bai ba su ba. Kuna tsammani manzon Allah in yana da shi zai hana matansa ne? Bai da shi ne, amma ka suka hakura. Ma gashi nan duk kuna ta sawa, kowa tana da kaya, ba wata a cikin ku a nan da bata da kaya da ya kai kala uku. Babu duk makarantar nan, in kuma akwai wadda take da kaya ko da kala uku ba ta rasa, babu ita. Amma matan manzon Allah sallama suna auren wanda ya fi kowa a duniya, su kuma sun fi kowace mace a duniya, amma ba sa da shi. Kuma haka suka zauna. To amma yanzu kuma ku kuke shan wahalar. Sannan za su zauna su wuni da yunwa, su kwana da yunwa, sai dai su ci dabino. Ko yanzu dabino ya zama muku kayan marmari, ba abinci ba ne. Sai dai ki tauna shi kafin ki ci abinci. Su kuma in suka tauna shi sun ci abincin kenan. Sai dai su sha ruwa su haƙura. Amma kuma ku kuke shan wahalan. Su ba za ka je wurin su ka ce ya su ce maka muna shan wahala ba.
Saboda asalin jin daɗi a cikin zuciya yake, zuciya ce ta ƙi nutsuwa. Shi yasa za ka ci abinci, ka ci abinci, amma kuma kana ciwon ulcer. Ciwon ulcer ciwon me? Ba ciwon yunwa ba ne? To kuna jin yunwa ne? Za ku ci abinci amma kuma kuna ciwon yunwa. Shine la'anittum. Duk wahalar ta zo ta zo, mu muke cin gajiyar wahalar, kuma muna da abun da bai kamata mu sha wahalar ba, amma muna sha. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum. Sannan kuma abubuwa mu kama nan mu kama can, abubuwa sun ƙi su daidaita mana. Tarbiyyar 'ya'yanmu ya ƙi daidaita mana. Sai mutum ya zo yana tambayan kansa, ni me ne waɗannan ne da ya ƙi daidaita? Me ne wa wannan yarinya ne da ta ƙi ta bi abin da nake so? Har mutum ya zo ya fara da na sanin me yasa ma shi ya haifi wani, saboda ya zama masa alaƙaƙai ko ta zama mata alaƙaƙai. Duk musiba ce haka take ta damun mu. Ko a jarrabe ka iya tashi a gidan ba, shi kuma ba zai tashi a nasa gidan ba. Ko a haɗa ki da wata ƙawa ko wata maƙociya ko ta kishiya ta gallaza miki, ki rasa yadda zaki da ita, kuma baka isa ka rabu da ita ba. Kuma ga ta a gidanki, ita zo ta same ki, ko baki isa ki rubuta mata takardar saki ba. In kika ce zaki matsa wa mijinta kuma ke sai ya baki takarda. Kuma ta zo ta same ki a gidan, in ba jaraba ba ya za a kira zaune a gidanki a zuwa ka miki wani sai ta ɗaga miki hankali. Kina yin motsi sai dai ke ki bar mata gidan. Shine duk la'anittum, duk ba wahalhalu ba ne muke sha. Allah ya ce da a ce manzan Allah sallallahu alaihi wasallam zai bi irin naku da za ku wahala. Shi ba zai bi naku ba, to ku dole ku bi nasa, in ba haka ba kuma za ku wahala. Allah ya sa mu gane. To banda kuma matsaloli irin wanda a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai dai ana gaya musu akan da ne ake wannan, ko kuma mutanen gefe. Awalam yarau anna ja'alna haraman aminan wa yutakhaffafu an-nasu min hawlihim. Sai dai ka riƙa jin ana kama mutane a ta gefe, a cafke wannan, a kama wannan, a kashe wannan a gefe, amma ku ba a muku. Amma sai gashi mu yanzu abin da da ake a gefen, mu yanzu shine abin da ake mana. Ka fita a hanya a kama ka, ka zauna a cikin gidanka a zo a kama ka. Jihohinmu da yawa sun fada cikin wannan musibar. Ba inda za ka je ka tsira. Duk inda ake a zamanin da in ka dawo gida ka tsira. Amma ina ne yanzu za a ce idan ka je ka tsira? Babu shi. Babu shi. Idan a gidanku ba a yi, can gidan ana yi. Idan a garinku ba a yi, can garin ana yi. In aka gama da can garin sai ina? Sai garinku. To musulmi idan dai suna so su ji daɗi, su samu rayuwa ta gyaru musu, wallahi su koma su bi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma manzan Allah ba zai taɓa bin su ba. Walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum la fasadati samawati wal ardu wa man fihin. Da a ce wai mutum zai so gaskiya ita ce za ta jiyo ta bi shi, to ai duniyar ta lalace. Dole kai zaka bi gaskiya, in ba zaka bi ba kuma la'anittum sai ka wahala. Shikenan, zaɓi ɗaya ne ya ga rage gare ka. Waɗanda suka yi imani kuma ba su ɓata imaninsu ba, su ne Allah ya musu alkawarin za su samu zaman lafiya da aminci. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. To sai Allah ya ce walakin Allah habbaba ilaykumul iman. Sai dai Allah ya so muku imani kuma ya sanya son imani a cikin zukatanku. Wa zayyanahu fi qulubikum, kuma Allah ya ƙawata imani a cikin zukatanku. Ai hassanahu wa tayyabahu. Allah ya sa son imani a cikin zukatanku ya zama kamar ado da ƙawa. Wannan Allah yana gaya wa sahabbai ne. Mu ne za mu duba mu ga mu ma haka ne? Shin muna son imani irin yadda sahabbai suke son imani? Sannan kuma shin Allah ya ƙawata mana imani irin yadda sahabbai suke so Allah ya ƙawata musu imani? Mu yanzu a wannan zamanin akwai lokacin da mutum Zai riƙa jin kamar shi fa imani yana ɗan jin kunya ma ya bayyana wani abu nasa na imani, kuma yana gani akwai ɗan ci baya, amma dai tun da shi musulmi ne haka zai haƙura. Ko in aka je wani taro, ko in aka je wani wuri inda za a nuna mutum yana da wani matsayi ko yana da aji, to idan akwai waɗansu mazahir da suke nuna imani da addini tsantsa, to mutum ba zai so ya nuna sosai ba, saboda kar a ce shi ɗan baya-baya ne. To amma su sahabbai Allah ya ce ya sa musu imani ya zama shine abun adonsu. Suna so su bayyana imaninsu a ko'ina saboda shi suka fi so sama da yadda suke son kansu. Mu kuma yanzu muna son mu ji daɗi, muna so kuma mu nuna wayewa. So idan ka je wajen wasu da sunansu wayayyu, su kuma imani ba shine abun ado a wurinsu ba, to sai ga mutum yana so ya gyara ta yanda zai bi daidai da su. Su kuma sahabbai ko kai ka gyara ka bi daidai da imani ko su yi watsi da kai. Walakin Allah habbaba ilaikumul iman. Allah ya sanya son imani gare ku. Wa zayyanahu fi qulubikum. Kuma Allah ya ƙawata imani a cikin zukatanku. Sai zama shine abin adon. Wa karraha ilaikumul kufr. Kuma sai Allah ya sanya muku ƙin kafirci da kafirai. Wal fusuq da fasikanci, wal isyan da saɓo. To menene kafirci, menene fasikanci, menene saɓo? A wani wuri dai Allah yana kiran kafircin da sunan fasikanci. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa idh qulna lil mala'ikati isjudu li adama fasajadu illa iblisa kana minal jinni fa fasaqa an amri rabbih. Kaga fasikanci ya zo da sunan kafirci. Don ma'anan Iblis abin da yayi ai kafirci ne. Illa iblis astakbara wa kana minal kafirin. Kaga kafirci yayi. To amma sai Allah ya ce fa fasaqa. Kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce wa ammal ladina fasaku fa ma'wahumun nar. Kullama aradu an yakhruju minha u'idu fiha. Kaga wannan ma kafirci ake nufi. Sa'annan kuma sai Allah ya ce al-isyan. Al-isyan shi ma yana zuwa da ma'anan kafirci ai. Tilka hududullah wa man yuti Allah wa rasulahu yudkhilhu jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha wa dhalika al-fawzul azim. Wa man ya'si Allah wa rasulahu wa yata'adda hududahu yudkhilhu naran khalidan fiha wa lahu adhabun muhin. Kaga wannan ai kafirci ake magana. Shine wanda za a shiga wuta khalidan fiha. Kuma Allah ya kira shi al-isyan. Sannan kuma da Allah ya ce kafirci, ya ce fasikanci, ya ce isyan, sabo. To menene bambancin su a nan? Shine wasu.